Assalamu alaikum masu dakonmu, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan littafi Alƙibla, wanda muke karanto muku daga nan Fa'ida ta Kowa, kuma Safiya Abdullahi Musa Guma ita ta rubuta. To za mu tashi daga inda muka tsaya a cikin wannan littafi na Alƙibla. Tuni ta miƙe nufa hanya ba tare da ko waiwaye ba. Ita kanta Hafsat ɗin sai cin mata ta yi a hanyar. Zahara, da kin tsaya ya Shamsu ya dawo ya mai da mu. Kai ta girgiza, idanunta na sauka kan gungun abokan Abdul Yassar da ke zaune ƙasan wata rumfa. Can ta hango Auwal a tsakiyarsu, wani abu ya caki zuciyarta, tsanar Auwal ɗin da ta kamata tabbas babu shakka ya san komai, ya san duk abin da ke wakana tunda amininsa ne, da shi aka haɗa baki da shi aka rufe ta. Mu je kawai Hafsat, ma haɗu a hanya. A yanayin da ta ga ta shiga, ta san cewa ko da bayani ta yi mata babu lalle ta fahimta, don haka ta ci gaba da binta a baya. Suna tafe zafin rana na dukansu. Ba su yi nisa ba suka soma jin hirar wasu mata biyu a bayansu. Kai mutuwa, mutuwa masu gari, babu ruwanta da babba ko yaro, tsoho ko tsohuwa, kawai ɗauka take. Ke dai Allah ya sa mu dace. Mutuwa ma irin wannan ta Abdul ai ta fi ratsa jiki da daga hankali. Mutuwar saurayi sati 2 kacal da kai kuɗin auren, ashe ba za a yi auren ba. Babu ma abu mafi tausayi irin yarinyar da ya kai wa kuɗin, kamar za ta shiɗe wallahi abin tausayi. Ai da tausayi, Allah ya sa mu cika da imani. Cak Zahara da Hafsan duka suka tsaya a sace. Zahara ta waiwaya ta dube su, dukkansu babu wanda ta san fuskarsa a cikinsu. Suna tsaye suka zo suka gifta su, da alama ma ba su ankara da tsayuwarsu ba, suka yi gaba suna ci gaba da hirarsu. A zafafe Zahara ta soma takawa tana koma zuwa layin da suka baro. Hafsa ta cafki hannunta, ina zaki? Zan yi magana da Auwal. Daga haka ta zame hannunta ta koma. Suna nan inda ta bar su, har da ganin wasu abokan nashi waɗanda yakan je da su lokaci zuwa lokaci. Dukkansu ta san fuskarsu, sun san fuskarta. Auwal ɗin ne ya soma ganinta sai ya miƙe kafin ya tarbo ta har ta iso wajen. Cikin tsananin nuna jimami ya ce, sannu Zahra, ashe kin iso, ya muka ji da wannan abu da ya same mu. Duka sauran abokan sai suka soma yunƙurin yi mata gaisuwa. Aƙalla sun kusa su biyar. Hankalinta ta maida kan Auwal. Zuwa na yi na maka godiya kan zalunci da munafuntata da kuka yi. Na gode sosai. Ubangiji ya saka da alkhairi. Cikin yanayi na ruɗewa ya soma magana. Munafunta kamar yaya? Tana ji a ranta baƙin ciki da take ji ba za ta iya rufe shi ba. Da kun gaya min kai da Abdul Yasir ban dace da shi ba, da kun gaya min ya kai kuɗin aure, da na fahimce ku na kuma rabu da shi ta sauƙi ba wai ta irin wannan hanyar ba. Sai Auwal ɗin ya ɗora hannu saman kai yana cewa, kai inna lillahi, ya tsine wa munafiki. Wai mutum ma na ƙarƙashin ƙasa ko awanni 2 bai cika ba, amma ba za su bar gawar shi ta huta ba. To duk wanda ma ya gaya miki ƙarya yake, kawai 'yan haɗa husuma ne waɗanda ba sa so a zauna lafiya, masu zuwa lahira da ƙoƙon dambu. Ko ba haka ba ne Mansur? Ya faɗa yana mai da duban shi ga ɗaya abokin nasa wanda daga Auwal ɗin sai shi a waɗanda Abdul Yasir ɗin ya fi zuwa da su. Haka yake, haka ne Auwal. Baya ga key holder ɗin da na gani, ta faɗa a zarfafe. Au, wannan fa friends ne suka haɗa suna tsokanarsa saboda yadda suka ga ya tsani yarinyar, just for fun aka yi shi, shine mutane suka sauya zancen. Dakata, ta faɗa da sauri tana ɗaga masa hannu, ganin yana son raina mata hankali. Dukkan abin da bawa ya shuka shi zai girba. Ka je na bar ku da Allah.
Da haka ta juya ta soma barin wajen, tana ji abokan nasa na ƙwala mata kira hankali tashe, sai dai babu wanda ta waiwaya ta kalla balle ta koma. Sai ma ta tsaida musu napep ta haye, Hafsat ta bi bayanta. Wani yawu mai kauri take haɗiyewa cikin motar, gaba ɗaya ji take zuciyarta ta bushe, ta ƙiƙashe, lamarin maza ya fice mata fit a ka. Me yasa ne ba su da alƙibla? Me yasa kowanne da kalar zaluncinsa ga 'ya mace? Saboda muna da rauni? Saboda ba za mu iya aurar da kanmu ba sai dai a aure mu? Me yasa mazan zamanin nan suka zama fitina ga rayuwar 'ya'ya mata? Me yasa duk wani bala'i, shiga ha'ula'i da tashin hankalin mace mafi akasari kan ɗa namiji ne? Baki auren ba, baki huta ba. Kin yi auren baki huta ba. Sai yaushe ɗiya mace za ta huta maranta? Ba a iya kanta ba, a kan mata 'yan uwanta da yawa ta ga irin hakan ma. Me yasa suka mai da shi kamar anko ko gasa? Sun mai da shi abin kwalliya, yaudara. Shin ba sa tunani ne? Ba sa tunanin cewa suna su ma wataran iyayen wasu ne? Ba sa tsoro da fargabar kada abin da suka yi a fanshi kan ɗiyoyinsu waɗanda ba su ji ba, ba su gani ba? Inda ta gode wa Allah babu wanda ta saida wa mutuncinta, babu wanda ya yi nasarar tarwatsa mutuncinta. Yau inda a ce ta aikata hakan, ta tabbatar nadama da na sanin da take ciki ta zarta ta yanzu. Sai Allah ya sa bata watsar da tarbiyyarta ba, bata bari ruɗi da zaƙin soyayya ya ja ta ta aikata babban kuskure mai tarwatsa rayuwa ba, kuskuren da ba shi gyaruwa har abada. Yanzu kam ta kai ƙarshe, ta kai maƙura, enough is enough. Ta ɗauki iya abin da za ta iya ɗauka, ya isa haka, ya isa haka. Ire-iren waɗannan tunane-tunanen su ta dinga yi har suka ƙaraso gida, wanda ko tsaiwa a biya mai napep ɗin kuɗinsa ba ta yi ba, ba ta san ya suka ƙarke da Hafsat ba. A falo ta tadda Hajiya tana karyawa, ba ta bi ta kanta ba, ta wuce ɗakinta da wani irin sassarfa. Gaban madubi ta tsaya, ta cire hijabi, ta kuma cire doguwar rigar jikinta. Daga ita sai vest da underwear. Kanta take ƙarewa kallo lungu da saƙo. Sai a sannan kukan ya ƙwace mata, da gudunsa kuwa kukan ya zo. Kukan da za ka tabbatar da cewa yana fita ne daga tsakiyar zuciya, yana kuma tafe da wani irin ƙunci da baƙin ciki. Me na rasa? Meye ba ni da shi? Meye illata? Ku gaya min, ta faɗa a fili, hawaye na gudu, tana kuma tambayar kanta da kanta. To ma ji wa zai ba ta amsar wannan tambayar da take yi wa kanta da kanta a karatu na gaba idan Allah ya kai mu, za mu karanto muku ko kuma za mu ci gaba a wannan littafi na Alƙibla wanda Safiya Abdullahi Musa Hukuma ta rubuta, muke karanto muku daga nan Fa'ida ta Kowa. Idan yanzu aka fara sauraron wannan littafi namu, to sai a dangwala mana ƙararrawa. Duk lokacin da sabon shiri ya fito a cikin shirye-shiryen da muke gabatarwa zai zo gare ku. Fa'ida ta ku ci, fa'ida ta kowa.